Gari ya waye.
Madalla, barkamu da safiya, sannunmu da kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Rana ce da muke kallon abubuwan da suka jibinci iyali, wato jigon shirin shine shirin na zamantakewa, inda Aisha Lawal ke kasancewa tare da mutane ko kuma baki na musamman wanda suke tattauna al'amuran yau da kullum da suka jibanci zamantakewar mu ta yau da kullum. Haka zalika a zango na ƙarshe mukan kasance tare da mawaƙa, amma kafin nan ni da abokin aiki na Maryam Mairo Maryama Mary za mu tattauna akan ɗan abin da ba a rasa ba da muka saba karin kumallo ko kalaci da shi a farkon shirin.
A masu kallo, good morning, da fatan duk mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Good morning.
Yeah, good morning.
Ya saukar irin morning ɗin nan ga lankwasasshiyar ga.
Allah. To gaskiya kai kasa wannan. Wato Muhammad, ka san a ko da yaushe idan an zauna aka ce zamantakewa, ana fara duba zamantakewan ma'aurata. Wala Allah wasu lokutan ana duba na waɗanda ba su da auren ma irin su mu. Amma akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kuma suke ciwa marasa aure tuwo a ƙwarya.
Department ɗin ku kenan. A sai dai su sai dai su sha muku ruwa a kofi, ai ko ba ku da tuwo da ƙwarya ai yanzu.
Da kuma ba a A'a, muna da shi na gida mana wanda ake sa mana
Ok, na aro, na sadaka.
Mun amma dai at least ai muna da shi, ko ba haka ba?
Ok, ina jinki. Eh.
Wato mun zo wani ƙarni, wani zamani da maza dai, to ban sani ba dai, amma dai an dan samu matsala ta wasu bangarori. Zaka ga saurayi ya zo ya nuna yana ya ga mace yana so, wala Allah mai aure, wala Allah mara aure, duka zan hada saboda duk ana samun wannan matsalar.
Ina jinki.
Ya nuna yana so, wani ma zaka ga ya sha wahala kafin ya shawo kanta, yana ta bibiya, yana ta bibiya, yana ta bibiya. Da zarar ta amince a fahimci juna, a samu a yi abin da ya kamata, sai kuma ya fara wasu halaye, ya fara bujiro kamar wanda village people ɗinsa suka masa aike. Sai kaga ya fara ja baya, ke za ki kira shi, sai ya zo ya zama shine budurwar, ke ce saurayin. Ke kuma ganin wannan kula da yake nuna miki a farko, kaga an ce ka gaida mai gaishe ka, sai ka ga yarinya ke za ki kira a lafiya, sai mutum ya yi kwana 2 3 fa bai kira ki ba. Sai kuma duk mace sai ta shiga damuwa, to menene yake faruwa? Wane ya janye, wane ya janye, wane ya janye. Mata ba biyu ba, ba uku ba, ba 20 ba, ba 50 ba, suna going through wannan lamarin.
From experience, abin da na sani, kan gane, from experience za ka faɗi gwargwadon kusan abin da kai ka sani a kankin kanka, ƙila da na kusa da kai waɗanda ka san abin da duk wanda yake a so na zahiri, kin gane, in dai son naki yake da gaske ko kuma tana son ka da gaske, amma musamman daga ɓangaren namiji baya iya jure tsawon wannan lokacin ba tare da tunawa da ke ba. Akwai wanda suke da ɗabi'u a halittarsa bai damu da al'amuran soyayya nan ba, amma shi so halitta ce.
Haka ne. Ƙwarai.
Kin gane, halitta ce so, amma idan ya ratsa, sanda za ka ɗauka ka kira ɗin, sanda za ka yi ta tintintini ka ji kana son zuwa, kana son gani ɗin, ba za ka san kana yi ba.
Ba za ka sani ba.
Sai dai akwai wanda a ɗabi'ar su an yi ba a yi ba, ya zo ba a zo ba, a yi ko kar a yi, duk ɗaya, babu ruwan shi.
Duk ɗaya.
Idan kika fahimci wannan ne, to wannan ba matsala ba ce.
Eh.
Kamata yake fahimce shi mutum ne wanda ke dama can ɗan ba ruwana ne, ko kuma mutum ne wanda yake a siffarsa da ya zo da ya iya tsarinsa, iya zancensa, mutum ne wanda ke yana da son abin nan ɗin.
To amma maza masu irin wannan halin ba su da yawa.
Zai ga eh, ba su da yawa. Ina so a shi yasa nace yana da kyau ki fahimci halittarsa. Idan kika gane nature sa ne, akwai wanda irin ɗan ba ruwana ne. Kin gane, ina da ƙani wanda ina ganin uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, yana da irin wannan ɗabi'ar ta ayi ko kar a yi oho.
Ƙwarai, akwai, akwai. Ko kar a yi duk dai ɗaya.
Ya daɗe da kammala karatu, magana aure ko na abu kwata-kwata ko a jikinsa. Wani lokaci muke tuntuɓa ce kai wane ya dai, kin gane, irin ba za ka tilasta masa ba sai ya ga lokacin da ya dace.
Ina ga sai kun mai ta gida.
Amma idan kika ga misali wanda kin san eh gashi gadan gadan ya zo, akwai wanda kin ga suna zuwa da wasu manufofi, in suka kwankwasa suka ga ƙofar ta ƙarfe ce ba ta roba ba kuma ba bunu ba ne ko kuma zana, sai su tsere saboda abin da ya kawo shi ba shi ya samu a gurin ba.
Sai su tsere. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ta ɗaya ɓarin wani kuma Aƙili ne, mai hankali ne, za ta iya yiwuwa daga ɓangaren mace ne ya ga ɗabi'un da shi kuma ba zai iya jurewa ba. Wani akwai lafazin bakin, kin san akwai matar da za ta dinga cewa kamar ni wallahi namiji bai isa ya min kaza ba. Wata tana yin haka zai ce a to wannan ba irin tamu bace.
Izza take ji ne ko mulki.
Eh, to ai akwai mace in ta ginda ma wani baka buƙatar ma sai ka rarrashe ta ka ga mata to ni ai a'a kawai tun kafin ku shaƙun ma a kai can inda ya zama dole kawai salin alin eh gara ta ce an yi breaking heart ɗin nata, amma ita daga can bakinta ya bureke zuciyarta ya shiga ai.
Eh, to kai da kanka. Sai ka yanki tiket ɗin tafiyar ka ƙasa. Amma kuma aini ina ganin ya kamata idan ka ga wannan irin wannan matsalar za ka iya zama ka nuna bai dace ba da sauransu, tunda a lamarin hankali ana cewa namiji ya fi mace hankali, ya fi ta hangen nesa da sauransu.
Mm. Mm.
Sai ina ganin in dai za a ci gaba da duk abin da za a ci gaba da judging ɗinmu da bakinmu, duk abin da muka faɗa a tsere, to kuma yaushe za a samu da a dinga rage mu?
Lokaci ya ɗan riga ya ɗan ɗaga mana hannu, saboda in ma zan yi miki wani ɗan bayani a nan za mu shiga lokacin zamantakewa.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
Don haka za mu ɗan koma gefe ko Maryam?
Ƙwarai. To masu kallo, lokaci yayi na zamantakewa, za mu je mu ji yau kuma wasu baƙi ne Hajiya Aisha Lawal take tafa da su, sannan kuma wasu ilimi za mu ɗiba a shirin nata na zamantakewa. Idan kun shirya, bismillah.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa a kuma wannan sabuwar shekarar, da fatan mun shigo cikin shekarar a sa'a. Dukkanin burukan da muke da shi da abubuwan da muke so mu cimma, Allah Ubangiji ya mara yadda mu ya kai mu lokacin mu ga ƙarshen ta lafiya kamar yadda muka ga ƙarshen wannan. Tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da Hajiya Binta Gwadabe, kamar kullum lokaci zuwa lokaci muna ɗauko maudu'ai da suka shafe mu, suka shafe ki, suka shafe ku gaba ɗaya mu tattauna. Fatan dai shine a samu a warware dukkanin matsalolin da suka shafi zamantakewar aure. Kai tsaye barin sada ku da su domin jin yadda za ta kasance. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mama, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Mama, ga kika Senate President.
Honorable, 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 kuma ba wannan bai zo da tsari ba fa.
Senate President.
Ba kayan aiki.
Ga ki da Allah? A to ce babu kawai a kira shi a malaminsa.
Allah wallahi. Sharu gaskiya ka turo mana da kayan aiki.
Eh.
A'a, ya dai tsaya dai a honorable.
A wata da wani take ta san me take faɗa.
Ami.
Kwa zagi a kasuwa ta
A'a to.
Allah ya san da wanda yake.
san da wanda yake.
Ni dai ina nan ina jira, ba kayan aiki, ban ga tsari ba. Ko ke kin gani?
Malam, gaskiya a ban ji labari ba.
To ba mu ne woman leaders sun nasa ba?
Mu ne wallahi mama kai.
A makaranta Islamiyya, a Islamiyya.
Mama a woman leader. Allah ya sa mu dace.
A to mu dai da tsari da harka, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode masa da'iman.
Mama, ya iyali? To Allah ya datar da mu. Kin
Sai wani ɗaga kyau kike, ko kin je hutu Dubai ne?
Eh, to mama, kin san ana cikin wannan yanayin haka dai ake kutsawa a cigaba da tura rayuwa.
Allah ya ƙara mana sutura.
Mutuwa ake yi kuma mata fuji'a, rayuwan yana sake yin wahala.
Kai, ana mutuwa.
Su malam kuma suna sake dafa 'yan canji aljifayensu suna yawwa.
Suna lallake daloli suna guduwa. To malam dai ga
Amma ba komai an kusa.
Yanzu dai mun shigo sabon shekara.
mu dai
Eh.
Allah ka mu sabon shekara.
ga mu dai mu.
Saboda haka muna juna mu fatan alkhairi.
Shi ne mu fata alkhairi.
Allah ya tabbatar da mu a cikin alkhairinsa.
Kuma amin amin. Ko muna kyakkyawan zato wannan shekara za ta zo mana da alheri mai yawa. Domin kyakkyawan zato a wajen Allah.
Shi ne.
To muna burin Allah ya mana haka. Babban burinmu a cikin wannan shekara musamman ina roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙara mana arziki da lafiya da zaman lafiya. Kuma Allah ba mu kuɗi da yawa mu yi wa iyalinmu hidima.
Amin.
Dan ba abin da ke buri na in ga ina kyautata matana da ƴaƴana da maƙota da kuma al'umma annabi.
Amin. Amin.
Musamman kuma a farko iyayena. Da yanzu da ta rage mun mahaifiyata ce.
Allah ya
Allah ya raba
Ba abin da
raba ku
ku
nake so in ga
lafiya.
lafiya.
illa in gana mata abin da za ta ji daɗi.
Allah sarki.
Allah ya baka yadda za ka.
To ina burin wannan shekarar ta kama wannan sabon shekarar nan in yi mata alherin da ban taɓa yi mata ba. Ina burin Allah ya mun haka.
Malam, mama, kin ga ma kafin mu je tambayin malam shi me burinsa a wannan shekara ta 2025, ya ma riga da ya amayar mana.
Gashi ya amayar mana ma. Ya amayar har da kowa ma.
Kowa, kuma ina ga dukkanin ɗan adam dai wanda ya san me yake yi, waɗannan abubuwan da malam ya irgo suna ɗaya daga cikin abubuwan, suna wasu daga cikin abubuwan da kake so ka cimma idan da rai da kwana. Ko mama?
Haka ne, haka ne.
Ba mu sani ba, za mu so mu ji naki ko babu?
A gurguje dai nawa. Ina roƙon Allah ya suturta kowa da kowa.
Masha Allah.
Ina neman sutura, Allah ya zo mana da ɗauki na sutura, ya suturta mu. Ni shine burina.
Mama, Talauci, kafin mu je ga abin da za mu tattauna, talauci yana taka muhimmiyar rawa a zamantakewar aure.
Kwarai da gaske.
Wallahi mata da auraraki da yawa idan da akwai abubuwan da akwai 'yan canji,
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Eh, abin da sauƙi.
da abin zai zo da sauƙi.
To ai baki sani ba Aisha. Shi kamar yadda Bahaushe yake cewa wai kuɗi mahaɗin rayuwa.
Mm.
Kusan da gaske ne.
Mm.
Idan ke kina ƙarƙashin mijinki, za ki so ki ga ko da bai baki kuɗi face-face ki tafi ina ki tafi ina ba ne, amma abin cikin gidan kin fi ƙarfinsa.
Mm.
To shi kuma akwai namijin da har ga Allah in yana da shi yana yi, amma mata sun kasa gano da wannan me yi ne ko mara yi ne.
Gaskiya.
Har ga Allah wani rayuwar tuburewar da ta yi ta canja, talauci yawa.
Gaskiya ne.
Wallahi azimu Aisha, a cikin wannan rayuwar da muke ciki, kin san akwai namijin da in ya fita baya samun ko sisi, wani ko baya cin komai.
Haka yake dawo. Mm.
Yawanci ga nan kika shiga kasuwar rake ne fa suke son shi, wasu gurji ne suke kira mai gurji ko kwamba suna ci.
Mm.
Wallahi azimu saboda ba kasuwar. Kai da
Mm.
Inna lillahi.
kanka kwastoma in ka shiga kana ganin yanayin yan kasuwar su kankin kansu haƙuri suke. Ga wannan
Bacci suke a shaguna.
Bacci.
masifar ta rawar dala da take ta tai tana ƙara ruɗa
Bacci ake kawai.
Mm.
su.
Mm.
So ni abin da na fahimta shine duk abu na duniya ba kowa ne, kowa da irin halin shi Aisha.
Mm.
Wani mai yi ne, mata mu riga gano wannan muna uzuri. Wani namiji mai yi ne, amma yanzu an shiga kalubalen shi kankin kansa bai sanya zai yi ba.
Mama, shin 'ya'ya mata jari ne?
Na'am.
Haihuwar 'ya'ya mata jari ne?
‘Ya'ya mata haihuwar su jari ce.
A'a.
Allah.
Da gaske ne, kuma alheri ne haihuwar ‘ya'ya mata.
Allah mama. Alhamdulillah.
Insha Allah ‘ya'ya mata alheri ne kuma jari ne.
A'a.
Kuma tsaya ki ji abin da isa suke zama jari, musamman ga su waɗanda suka haife su.
Yawwa. Kin san ba zan miki ban tatsi ban katsi numfashinki ba.
To ai ni baki bani ma na amar da abin da
Ai ba zan barki ba saboda zan miki bayanin ne a gaba ɗaya.
Ok, to na'am.
In kika ce tabbas haihuwar 'ya'ya mata jari ne.
Alheri ne ƙwarai da gaske, alheri
Jari ne ko alheri ne?
Baki amsa mata ba, jari ba alheri daban, jari ne.
ni to tsaya ku
Yawwa, alheri daban,
Jari daban.
duk abin da aka ce ni da Allah ku dakata.
jari daban.
Ki biye wa
Mun dakata a zaune ma
A zaune ma muke.
sharu, ki biye wa honorable.
muke. A'a.
Ki tsaya ki ji, ki biye wa honorable.
A waya honorable. Wallahi ki kiyaye na honorable biliya.
Kina ji ko Aisha, ai ita alheri a dunkule aka bayar.
Eh. Eh. A'a, amma dai literary mu a Hausa ko jari ne?
To jari ne, jari, to jari ne.
To me yasa ki malam?
Eh, jari ne.
Eh.
Wai haihuwar 'ya'ya mata jari ne?
A tambaya ta ba shi amsa.
In ji a'a, ita ta ce jari ne.
Zan bata. Eh, to kai a'a,
A to me hujjar ta tukun?
A'a, kai naka tambayar ne ma an sa mana.
a sataka honorable daure za ka yi.
Ai baki ji mata
To satar ansa kake son ka yi?
Jari ne ko ba jari ba ne?
ai wato aihuwar 'ya'ya mata a wasu jari ne mai ƙarfi.
To malam tsaya.
To duk mun zama iri ɗaya.
Haihuwar 'ya'ya mata jari ne eh ko a'a? Kafin mu je ga bayanin ka.
Jari ne a wajen wasu.
A wajen wasu. Mama, me yasa kika ce haihuwar 'ya'ya mata jari ne? Wannan wanda ta turo mana abin da yasa ta kawo wannan maudu'in cewa ta yi. A family set ko meeting suke yi. Tana da kishiyoyi guda uku. Amma ko meeting suke saboda ita tana da 'ya'ya mata wajen guda shida ko bakwai. Ko magana ne ba ta da wani bakin da za ta furta ta magana a ɗauki magananta da muhimmanci. Ana ga to 'ya'ya mata ta aura.
Ta haifa.
Ta haifa. So shine take tambaya.
Ba ta da wani sai.
Shin
Ba ita ce take jin bata da si. Da ta yarda da cewar Allah da ya bata ‘ya'ya matan yana nan zai iyar mata. Da duk waɗannan masu yi mata kallon wani irin mata mai da su ta ɗauko su ta ajiye su a gefe. Saboda shi Allah da ya bata ya fi sanin su ya kawo mata gidan. Akwai mace guda ɗaya tankar da ‘ya'ya maza 10. Muna da tausayi, muna da imani. Kin gane akwai yanzu namiji misali yana yin abun fufufu amma iyali suna zuwa masa za ki ga yana janyewa.
Wato
Amma ita ya mace duk abin da ta samu ba ta manta babata da babanta da
wannan gaskiya ne.
malam,
Na?
ƴan uwanta da ahalinta.
kada man ka manta fa a arewacin Najeriya muke, kuma a arewa ne duk matsayin da 'ya mace ta kai ko kuma duk mulkinta, duk ikonta, duk wani mataki da ta taka a matsayinta na 'ya mace ce.
Eh.
Duk inda ta je kuma ganin ta za a yi ba ta da wannan, akwai wasu abubuwa da ta gaza da kuma ba
Shi na abin da gaya miki.
A
ta da shi a matsayinta na 'ya
Tsaya
yankinmu ne ake
mace.
ba mama, tsaya mana mama.
yin wannan tsarin.
Shi ne abin da gaya miki.
Da zuba kai mishi ya ba honorable.
Ba ta shige ba. Ai tambaya ta nake son ba ta amsa, ba magana shige ba ne mama.
Honorable, honorable. Eh.
Ok, to na gane.
Tambaya ta ya kamata a ba ta amsa.
Oh, to na'am.
Da na ce a wajen wasu ne jari, a wajen wasu ba jari ba ne.
Na'am.
Na yi magana da mu 'yan arewacin Najeriya.
Gaskiya ga maganar ta fito. A nan ne ake tauye mace.
Saboda mafi yawanci, saboda kike lura, abin da sa na ce a wajen wasu, za ki ga a wajen wasu sun ba 'ya'yansu ilimi, sun ba su dama sun yi aiki, mazajen sun yi da kuma su yi aiki.
Sosai.
To tana taimakon mijin, tana kuma taimakon iyayenta.
Kwarai da gaske.
Kin ga jari ce a nan.
Kada ka manta malam, har yanzu fa akwai wajen da ma 'ya'ya mata ba a yadda a tura su makarantu ba saboda ana ga ai aure za su zo su yi so ba su da amfani.
Ai ban ga ai abu biyu na gaya miki ba, abu biyu na gaya miki.
Ana dai da sha'awar tauye su a koda wane lokaci.
Tsaki ji, na ce miki a wajen wasu, na gaya miki wannan side ɗin a wajen wanda suke jari ne, kin haifi ƴa mace, kin ba ta ilimi, ta yi karatu, ta yi aure, mijin ya da ta yi aiki, ta taimake ki, taimake ki.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kin ga jari ne.
Mhm.
A wajen wasu kuma ba su yadda ƴaƴan su wuce sakandare ba.
Ƙwarai da gaske.
Su kansu suke ƴaƴansu su yi aure, su zauna a gidan miji.
Su wani ma su suke taimakon 'ya'yan nasu. Wani uban ma shi zai ba mijin gida, ya ba shi jari, ya taimake shi a kasuwa, ya ba. Kin ga wani ba jari ba ne su a wajen su. A wancan sa'in ne jari, a wannan sa'in ba jari ba ne. To amma mama ta wata magana ɗazu, ita mace baki ɗayanta alkhairi ce.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Baki ɗayanta ma, domin saboda hikima ta Allah da ya tashi magana ba da aihuwa, sai ya ce ya habbu liman yasha'u inasan. Yana ba wanda ya so mata, mata fara ambata. Ina ba wanda nake so 'ya'ya mata. Wai habbu liman sha kuma na ba wanda nake so kuma 'ya'ya maza. Ko kuma in haɗa maza da mata.
Ko kuma
Wani ma kuma ba zan ba shi ba ma da so ya ce. To abin da ake lura, abin da Allah ya fara magana akai 'ya'ya mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ya fara aifa.
Malam, ban tare numfashinka ba, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Ai ba numfashi nake tara ba a
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, hutun kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora. Kada ku je ko ina, muna nan dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa. Ka da yanzu kika riske mu ko ka riska, shirin zamantakewa ne inda muke tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe da kuma Malam Sharif Muhammad Sharif, inda muke amsa tambayar wanda ta turo mana, ta ce wai shin da gaske ne haihuwar 'ya'ya mata jari ne? Malam da mama suna tsaka da tataburza akan wannan batu da kuma ba mu shawarwari. Idan ki mace ce kina haihuwar 'ya'ya mata, to ki kasance tare da mu. In ma kai magidanci ne, ka kasance tare da mu. In kana haihuwar 'ya'ya mata, ka sani kuma 'ya'ya mata alkhairi ne. Bari mu dora tare da malam da kuma mama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mama?
Akwai gidan da na sani, Aisha.
To mama.
Gidan mata uku ne a cikin gidan. Ita ɗaya kwata-kwata ba ta haihuwa. Ita kuma ɗaya tana haihuwa 'ya'ya mata, sai da ta haifi tara.
Kai.
Da gaske. Ita kuma ɗaya, ita ma irin kaman bata taɓa haihuwa, in ta YB suke cewa a haihuwa ya mutu, ya haihuwa ya mutu. Ita kuma wannan bata taɓa ma haihuwa ba. Suka bi miji ya tsani wannan mai haihuwa 'ya'ya matan.
'Ya'ya mata.
Ƙarshe dai daga ƙarshe ya kore ta.
Shi da ba da ma ɗan ko ɗaya? Ya
Eh, a'a, yana da mata.
Yana da mata ko?
Tara.
wai bai taɓa, bai ba shi ɗan ko ɗaya ba, ita take haifar masa mata.
Ita ne mai haihuwa 'ya'ya.
Ita take ta haifar masa.
To kuma me yasa ma zai kore masa?
To tsaya ka ji ƙarshen abin. Sai ya kore ta. Da ya kore ta ya sake ta, sai ya je ya auro ƙawarta, ƙawarta ta jikinta kusa kusa da ita. Wallahi ta tafi ita sai ta je ta samu wani tsohon irin malami na zaure ɗin nan masu mutunci, sai a aure ta.
Ta yi aurenta.
Ta yana aurenta sai ta haifi ɗa namiji.
Ikon Allah.
Shi ma da ya auri waccan sai ta je ta haifi ɗa namiji.
A'a.
To amma isu waɗannan 'ya'ya mata ɗin sai ta raba biyu, rabi suna hannunsa, rabi suna gurin iyayenta.
Rabi suna hannunta.
Eh, to ko kin san gaba ɗayan su yanzu suna nan, wasu ma za su ji ni za su kalle ni, duka daga babban likita sai lauya sai wace ce, sai a taƙaice ma su suke kula da gidan baban nasu.
Ai da ke dai mu ba likitoci ba ne, amma akwai abubuwa da dama na fannin likitanci da yake nuna
Eh, kin gane? Kuma sun zo sun zama masa alheri.
Kin ji magana da
ma ai ba mace ba ne take ba da abin da za a yi ɗa,
Ba da ɗa, eh, to amma ai mu
ai
abin da za a yi.
musulmai ne.
ba mace bace.
Ai mu musulmai ne, mun yi imani da duk abin da Allah yake so. To baki ga wasu sai a ba su ma 'ya'ya uku, huɗu, wasu su haifi har sha ma yanzu ana haihuwa.
Malam, kana so ka ce wani abu?
Misali yanzu kin ga, bari in miki misali akai na ni. Kin gani yanzu ƴaƴana mata ne manya.
Masha Allah.
Kuma suka fara taimako na kafin mazan su taimake ni.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alheri.
Mama ta san wasu daga ciki. Suna taimako na, suna bani gudunmawa da yawa. Kuma wani abin da yawa mazajen suna yi min saboda su ne.
Malam, akwai tsantseni ƙwarai matuƙa a haihuwar 'ya'ya mata.
Ƙwarai da gaske.
In ke mace ce, daga yanda kike wato raising ɗinsu ma ake musu tarbiyya.
Tsantseni ko tsangwama.
A'a, tsantseni ita
Tsantseni akwai, suna da bukukuna, suna da biki 'ya'ya
suna a'a.
Suna
mata, kuma tarbiyyansu yana da kaman
A'a,
wahala.
wahala.
wahala, eh, da gaske. To
Ba kama
Yawwa, abin da nake so
kin san
ba ne.
in ce.
dalili?
Eh,
Ita mace ai tun tana daga ƴar ƙaramata shekara 2 to hatsari ce.
biki ce.
A'a,
Har ta mutu.
Ai, hatsari?
hatsari ce ma.
Ba ma kama hatsarin har ma ta mutu hidima ce.
Ƙwarai da gaske malam, bai tsayan gama faɗan abin da na sani.
Eh.
Rigima ce. Domin tun daga shekara 2 wasu za su riga bibiyar ta su cutar miki da ita. Kuma tun daga wannan lokacin za ki so ma zira ta a yanda ya kamata ta samu tarbiyyarta. Kin gane? Ita ya mace ta haka ne ki taro ta, ta haka shi da namijin ya je wani limit in ya fice ma ke da kanki sai dai ki jira shi ya dawo. Kuma gaban ki ma ba zai faɗi ba. In ban da yanzu da ake da tsorata ma da yanayin tarbiyya da ta gurɓatance, kin gane?
Da rayuwa.
Da za ki ga yaro ɗan shekara 15 sha kaza ya tafi ma irin kudu neman kuɗi ba a damu ba. Amma ya mace ba za a iya sakinta tana da shekara 10 ta tafi wani gari neman kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda hatsarinta yana da ƙarfin gaske. Ita dole tana da buƙatar mai kulawa da ita a kusa da ita kamar
Malam, miye matsalolin, ba zan ce matsaloli ba, kamar wasu irin abu ne ake yin kicibis da su wanda tarbiyyan yakan zama ya yi tsantsini da yawa a
Ɓangaren haɗari kenan. Wato ita ya
Na ya mace?
lokacin 'ya'ya mata?
mace gaba ɗayanta ma daga da aka haife ta har ta mutu ba ki da wahala kanta ba. Ku iyaye.
Haka ne.
Yanzu bari miki misali, ko aure ta yi Kika mata kayan ɗaki, kaddara ba fata muke ba, Allah kiyaye, sai auren ya mutu, sai an sake sabon wasu kayan ɗakin. Idan ta haihu, yar gata ce, ko miji ko iyaye ana canza kowa, ko kina ana samun irin wani yayyan a canza mata kayan ɗaki. Kuma duk kuɗinta, duk alherin da za ta yi miki, wataran za ta so a ce fa abu kaza daga iyayenta aka kawo, ba ban namiji.
Daga gidansu ga iyayenta sun mata kaza.
Da haka ita mace ba ƙaramin alheri ba ce.
Mm. Mm.
To kuma sannan hidimarta ya fi wahala. Da haka manzo Allah ce duk mutum da Allah ba shi ya mace biyu, ya ba ta tarbiyya, ya kai ta gidan miji lafiya, daga nan fa shi ya gama, shi
Mm. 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 Mm.
Ya mata tarbiyya.
namiji ba uwa ba. Eh, ya ba ta tarbiyya, ya tsare mutuncinta, ya ba ta tarbiyya da iliminta da komai, har ya kai ta gidan miji, Allah zai ba shi aljanna.
Mm. Mm. To, ki ji fa, duk fa 'ya mace.
To malam, kana so ka ce ya mace za ta iya kafaɗa kafaɗa wajen neman dukkanin, ba ta da wani hurumin da za ta tsaya a wani waje a ce wannan ai wajen ɗa namiji ne kawai, ita bai kamata ta tsalle shallake nan ba a neman.
Eh, wato abin da mutane ba su fahimta ba, ita mace ai Allah ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe.
Malam.
Duk martabar da namiji zai kai, mace za ta kai.
Mm.
Bambanci ɗaya ne a shari'ance, akwai inda zai je ya tsaya, ba za ta tsaya wajen ba.
Mm.
Kamar ina?
Yana yanzu bari baki misali kwada, tana ce miki addinin ce ajini, yawwa yau ajini.
Eh. Eh, addinance kace, ba a zamantakewa ba.
Mm.
Yanzu za ka je kai sahun sallah, mace ta yi sahun sallah masallaci zai yi?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
To bari ga miki, to bari ga miki, ko a asibiti, idan asibitin da aka san abin da ake ne, layin maza daban na mata daban.
Kwatance mafi sauƙi.
Yanzu kusan ma hakan ne ma.
Yawanci ana ɗan samu ana
Mm.
Kin gane ko?
yi.
Akwai difference da yawa.
Mm. Mm.
Kuma a nan sai a yi wani abu, idan masu wajen sun san abin da suke, sai a kira mace 10, sai a kira namiji uku, don a taimake su, masu da rauni,
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne kuma haka.
Suna
suna da rauni.
Mm.
Gaskiya ne.
Ni na sha zuwa man ga wani abu, haƙƙi na ne man ci na ja zo ki huce a yi miki. To yaro Allah maka albarka.
Da dai haka ake yi.
Yanzu ba na samu,
Yanzu ne da rayuwar ta zama kowa yanzu ma wasu suna
Wallahi yanzu kamar lokacin da
ana samu.
yi.
aka ɗan shiga halin matsatsalin rashin man nan ma, mu mun sha muka fito ma sai ki ga da mazan, amma sai ki ga abin hawan ya tsaya kuma guri ɗaya za a ji, sai ki ji an ce ku matan nan ku zo ku shiga.
Eh, ku zo ku ƙwarai kuwa, ana samu,
Akwai na Allah, ai duniya ba ta taɓa lalacewa gaba
Ba ta taɓa zama.
ana samu ƙwarai kuwa, akwai ana samu.
ɗaya, akwai na Allah. Kuma wani zubin ba a matasan ba, ba a manyan ba, duk ana samu.
Eh, ana samu wallahi, har yaran ana samu.
Mm.
Mama, mun ji wasu daga cikin ƙalubalen da ake iya fuskanta a raising 'ya'ya mata, wato bisa tarbiyya da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Kada mu manta a wani ɓangaren kuma akwai wanda na sani da dama suna da yara maza biyar, shida, bakwai. Wata da wannan tsoron take ji, dama an riga da an sa a zuka al'umma ko al'ada ne ko meye ta zo da shi cewa ai in kika haifa wa ɗa, in kika haifi ɗa namiji ai wata kika haifawa.
Ta haifawa.
Wannan al'ada ce kuma ita ma wacce da ta miki tambaya na mai
Kin gane wannan irin ai ba zai dawo ya zama miki wani shi
a
Taimako garkuwa.
ba zai miki ai namiji ne in ya tafi ya tafi ba shi da.
tsaya ki ji. A'a, tsaya ki ji. Ita tarbiyyar nan da muke ta kullum magana a kanta gaskiya ce. In kika yanzu ga Sharu, kin ji ma fa cewa wannan shekarar su yake yayi wa babarsa abin da tun da yake a duniya bai taɓa yi mata ba.
Gaskiya ce da.
To ai tarbiyyar hajiyar ce ta janyo haka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yadda ta jawo shi a jikinta. Kin gane? To a sa ma wani ɗan ya samu tarbiyyar
Mama kin ka point.
Sosai.
dama ta zo. Kin gane abin da nake nufi? To akwai namijin da su masu wannan tunanin, akwai namijin da billahi lazi ko shugaban ƙasa ya zama baya manta da babashi.
Ƙwarai da gaske akwai su.
Akwai su. To amma na a al'ada da harsashe na mutane sai su ce wai da su haifi gwamna gwanda su haifi matar
Matar gwamna
Haifi matar gwamna, haka ake cewa.
gwamna. Ai to da wancan fa shi abin a hannunsa yake. Sai abin da ta ɗan gurgura.
Ita kuma wannan sai ta ɗan
To amma kin san dalili? Akwai mazan da su kuma suke manta kowa da kowa daga danginsa, yan uwansa, family ɗinsu, komai kawai sai dai ya shigo ta matar.
sai matansu kawai.
Saboda in aka samu ita kuma matar fitinanniya sai abin da ta zo ta tsara maka, saboda haka ita ta karɓo ta zo ta kawo.
akwai dalili.
Kin tsayin gama sharu. To
Eh.
Ai ba tare da dalili ba, tare akwai dalili.
sabili da haka ita za ta yi wa yan uwanta.
Hidima.
Eh, za ta, saboda me yasa na ga miki? Saboda wannan alheri na ya mata, ita ya mace ai tana da son ta taimaka.
To yana kina so ki ce namiji ba shi da wannan alherin?
Yana da shi. Amma suna ba mata dama, matayensu suna ba su wata dama wanda akwai wanda ko babarsa ce sai dai ya ji sakonta ta gurinki.
A'a.
Akwai su sharu.
Akwai su, akwai su ƙwarai akwai
Akwai su, amma ba
To
su.
majority ba.
Eh,
a akwai su, ai
Wato
akwai su.
duk mu abin da muke
abin da ke faruwa Aisha,
Eh, ba duka ba ne,
ba ma yi akan
eh,
ba duka ba ne
majority, ai duk
babu,
dole.
abin da muke faɗa ba ma yi akan majority.
abin da ke faruwa, wato a tausaya maza a wannan ɓangaren.
To.
Kisa abin da ke faruwa, mama ta faɗi to magana gaskiya ta faɗa. Ke ce tukun zaki ba ɗanki kulawa.
Sharu, ai kullum gaskiya nake faɗa.
A ai misali akwai wanda zaki ga masa ina ji
Eh, ta yana jaddada ƙarfafa
Eh, na gane,
tajdidi ne,
mahimmancin abin da
na gane, na
yawa
kika faɗa ne.
gane.
kina ji ko akwai matan da su za su ba ɗansu tarbiyya su ja shi a jiki ya zama nasu, wala duk inda ya tafi na kula da su.
Wala sai ya tuna da su.
Malam, ban sake taranka ba. Zan sake zuwa, lokacin ya sake riskan mu.
Lokaci yayi, sai mun dawo to.
Kai wannan numfashi na honorable ana tare.
Ina numfashin honorable. Masu kallo, za mu sake ɗaukar hutun kada labin lokaci a karo na biyu insha Allah. Idan muka dawo shirin zai ɗora, kada ku je ko ina, muna dawowa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Haka da yanzu kika riske mu ko ka riske mu, shirin zamantakewa ne inda muke kasancewa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, inda muke tattauna akan shin haihuwar 'ya'ya mata jari ne. Za mu dora daga tattaunawa da muke yi a karo na ƙarshe insha Allah. Ku biyo mu don jin yadda hira za ta ƙarke. Malam, sai in ga kana ta Eh.
Hajiya Aisha, dariya. Ina tuno irin tarbiyyar da baba ta tabanni.
Eh mana, kana jin daɗi.
Da jan da take min. Kin ga Bar ƙara samu, kin san haƙƙi ne na ɗa kullum ya bibi iyayensa.
Ka san ban tare ka ba, malam.
To saboda ina ga miki abin da mama ta faɗa, yadda baba ta bani kulawa. Yanzu lokaci kafin kira ta kira ni. Ka tashi lafiya, ya kake, ya kaza, ya kaza. Ina kuma da ta kira ni ta ce salamu alaikum, sai ta fara mu wata kalma ta wasa da zan ji daɗi, nishaɗi.
To ai ita har yanzu ganin ka take a ɗan yayan nan nata.
Da haka duk inda nake hankali na kanta.
Ba irin iyayen da na
Duk abin da ke hankali na kanta.
An samu an ɗan zaɓo ta.
Kunya.
Hankali, duk abin da ta hankali na kanta. To idan uwa tana ba ɗanta wannan gudunmuwar, Ai abin da za ku ji gani mata sun fito sai wani lokaci an ma kullum kuna tare su ne mata.
Jawo shi a jikin.
Abin da nake so in faɗa shine, malam, in ka lura iyaye mata mun fi bada muhimmanci in muna tarbiyyan iyaye mata akan maza, saboda haka sai hankalinki ya manta cewa ai shi namiji ne yana
Akan iyayenku mata. Yaya mata. Shi yasa hankali su akan maza. Duk yawa.
To da zarar shi
buƙatan wani kula.
Shi ne matsalar.
namijin ya yi aure ya samu wacce take
Ita sai ta ƙwace shi.
Sai ta ƙwace shi. To shi nake son ga miki.
To saboda haka to sannan kuma kin sani a nan ma din tunda ta ƙwace shi, to su kuma yan uwa family da sauran mutanen gari da masu cewa da kafi gwamna, to shi duk abin da ya ɗauko ya kawo na family ma ita zai wakilta.
Ga gwamna. Ita zai wakilta.
To ita kuma sai wanda ta ga dama za ta ba. To dole kuma ta tashi yin rabon danginta za ta fara ba.
Wato dai iyaye ne sukan bari
Su suka tura.
Yawwa, shi
abin tun
Su suka tura.
nake so nake ba ta faɗi gaskiya ɗazu. Iyaye su suke bari.
Eh, su suka tura.
To kuma akwai na biyu. Allah kama wani zamani na shige-shige.
Gaskiya ne.
Sai ki ga namiji yana tare da mahaifiya suna kyautata masa, suna komai lafiya lau. Da an samu wata mace, Allah kiyaye, wata daban. Ba uwarsa ba tukun, in ta tadda wata a gidan sai ta tarwatsa. Ta tadda mace da 'ya'yanta biyar ko shida sun daɗe da miji suna zama lafiya, sai ta da ta ɗauki hankalinsa ta raba shi da 'ya'yan na da matan, balle wata uwarsa.
Wallahi tallahi.
Ana samun kuma wannan matsalar shi, amma bai da yawa.
Yana ma da yawa, sharu.
Wai misali ne ma.
Suna daurewa ne.
Matsalar da muke fuskanta yanzu.
Kuma shi su mazan ba za su iya gane ko ita waccan hatsabibanci ne na addu'a ko na wani sihiri ba, ba sa ganewa.
Ya za ta gane? Mama, ai duk mutum da asiri kama shi baya ganewa.
Wallahi baya
Ai ba zai gani ba.
Okay.
Kai ta azabtar da iyalanka da 'ya'yanka
Ai mutum a cikin musiba baya ganewa.
Baka san kana yi.
suna taimaka biyayya.
Ana abu biyu za a yi. Uwa ce kaɗai za ta kalla ta san asiri aka maka, ta cewa a taima addu'a. Amma ta ɗaya matar ba
To sharu,
Ba ta
za ta gano ba, ta ɗauka kawai iskancin ta ne.
to sharu, to tsaya ka ji sharu, ai suna mallake uwar ma.
Sosai ma.
Ba ta gane manufata ba.
Uwar mijin.
Mallaka da ba wai abin da ke so shi ɗan tunda an mallake shi, wacce mata ta uwar gida ko ta biyu in wacce ta ƙarshe ba za su gane asiri ne yasa ya sauka daga
Eh. Za su zata kawai dai shakiyanci ne irin na-
za ta gashi duba wani wai amina shi kaza sai da aka da shi, amma ita uwa za ta gano cewar wannan ba hankalinsa ba, ta tashi da addu'a.
Akwai matsala a wannan wajen. Gaskiya ne.
Da haka ya kamata a nan in an ga namijin da ya samu irin wannan, to a taya shi da addu'a fita daga cikin halin.
Gaskiya ne.
Kuma duk girman ɗa baya shige addu'ar uwa in dai tana da rai wallahi.
Yawwa. So ai babu ta kai addu'ar uwa.
Kuma ba ƙaramin taimako ba ne.
Yawwa.
Malam, akwai wacce a gaban mu na maganin 'ya'ya mata, akwai wacce na sani ko jiya in tana gani na ta zo ta kawo min wannan korafin cewa mahaifinsu yara mata ne su bakwai, maman ta rasu ta ba su, mahaifinsu yana ma'aikacin gwamnati ne da an samu rayuwa da sauransu.
An jijji daɗi.
To yanzu kuma yawwa
An yi ritaya.
Babu, an yi ritaya.
Yawwa, sai aka yi ritaya, rayuwan
Ba wani plan ko ba an yi wani abu ba.
Mutuwar farko, eh, mutuwar farko tun daga duniya.
yawwa yawwa, to yanzu rayuwar ta zo ta juya, shi kuma ba kasuwa ya iya ba, shi kuma ba wani abu ya
A bai iya ba mana.
Shine bai plan batun before.
iya ba, aikin nan dai yawwa.
Dan fansho ba zai isa ba.
To farare ne kyawawa, kullum sai ya fito ya ce musu to sai ya fito ya ce musu yanzu ku haka zan sa ku a gaba in ta kallon ku shikenan ba ku da
Yana da jari.
Ba za ku nemi aure ba.
amfanin da za ku mun.
La ilaha illallah Muhammadur
Uba ma da nake
Mahaifi?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ga mahaifi, mahaifi.
To wannan so yake sabu su neman kuɗi su kawo mata karkace ne?
Ba ma ce masu yake ku yi ƙoƙari ku fitar da mazajen aure ba.
A'a, ce musu yake yi yanzu ni ina zaune ni ne zan je in nemo muku, ina da yara kyawawa mata su bakwai, takwas, tara.
Shi ma ku tambaye shi, yana buƙatar tarbiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai ba da ma tarbiyyar gaba ɗaya. Ko bai
A'a.
Tun farko.
a mu faɗi ga kanmu gaskiya.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Babu mai tarbiyya da zai haifi ɗan da ya haifa.
Haba, haba, ya mace.
Ɗan da ka haifa.
Da ma tana aiki ne ka iya cewa ke ba za ki riga kula da gidan ba, ko kuma ka san tana da business.
Haba. Yawwa.
Amma ka wai haka za ku bar inda ni ce sai in ce to baba ina za mu je mu samu.
To ai mama ina nuna miki ƙarfin yanda rayuwa ta lalace ne, kowa kansa ya sani. Kada ki manta fa yanzu wasu iyayen ba tarbiyya ne a gabansu ba. Su ma ya za su zauna yawa, su ma ya za su karke ne su gama dan jin daɗin su a dai tattara a tafi a bar 'ya'ya a cikin
Su kuma Allah ya taimake su sun kama mutuncin su. A to yanda nake so ki fahimta sharu, a wannan zamanin ne fa. Ya za ta fita, ke kin san yarki ba aiki take ba, ke kin san aikin yarki ba sana'a take ba, sai babar ta ɗauki waya sai ta ce wancan kina ina ne? Sai wallahi umma ga nan, tawo min da Allah da kaza.
Ki tawo mana da kaza.
shawarma.
Kazan nan fa muna magana 15,000.
12,000.
Kin ji masu cin kaza.
To misali, me za ta je ta sayar ta siyo miki wannan abu?
Mu ba san kuɗin ta ba ma.
Gaskiya ne.
Ko kuma wance yau muna son mu ci abu a kaza gidan nan, ba da kuɗin cefa ne, ko bugawa na mana ya siyo kaza a gidan nan.
Kin ba ta lasisi.
To duk namijin da yake kashe wa ƴarki kuɗi kike ganin farin jinin ta ne, to akwai ranar kwarfewa.
Ke sauran ki baya kaza ne?
Gaskiya ne.
Allah.
A gaskiya ne Sharu.
Eh mana, gaskiya ne.
Kuma abin haushi Hajiya Aisha.
Malam, ka ba mu shawara akan
Shawara wallahi ka abin da mu ji tsoron Allah shine face.
Ai gaskiya, gaskiya,
Mu yi ƙoƙari mu dawo mu tabbatar wannan ƴaƴan fa da Allah ya ba mu sai fa Allah ya tambaye mu.
gaskiya, gaskiya. Ya da yawa suna ƴaƴansu suna abin da suka ga dama ba su damu ba.
Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Haji Aisha, kana kallo ƴarka ta fita ta zo ma da abu, wai uban yana murna a ce wancan ta kato Allah miki albarka, ba za fa ta albarka ba.
Da gaske ne.
Domin albarka ai ba taka bace.
Aisha, nan gidan fa muka yi magana. Yarinya ce ake yin anko, sai a fidda anko 25,000, 30,000, 50,000. Babanta tun da take har ta girma ta shiga university bai taɓa mata zanen 10,000 ba.
To
Amma in ankon ya zo za ta yi. To shi wannan wanda yake mata waye shi?
bai taɓa tambaya.
Me isa iyayenmu na Hausa suke yin wani
Me yake?
Ko bai aure ta ba, bai kawo kuɗin aure ba, bai turo iyayensa ba.
sakacin ko bai aure ta ba, kuma yar ta kai manzalin duk ɗan da yake kashe wa kuɗin da ya kai 20,000 a wannan lokacin, ni da irin tunanina ya kamata a ce a gidan
Haba. Ai ba 20,000, ai ko 1,000 zai bata.
A 20,000 ɗin dai malam.
ya kamata a ji 20,
A misali,
Eh,
1,000 na sa kati.
a
1,000 ai za a iya.
Kana ji ko kina ji ko Aisha?
tsaya ki ji, sa kati,
Eh.
Misali za mu zo ina zuwa Sharu.
sa kati ya ba babarsa.
Ai malam, kai kai dai baka yarda ba ne.
Kina ji ko Aisha? Wannan wanda yake wa ƴar taki kashe mata 10,000, 20,000 ɗin, ya kamata a gidan ku a gidan su yarinya an san shi.
An san shi, kin sha faɗan wannan.
Amma iyaye ko a jikinsu ba abin da yi musu zafi. Sannan kuma yarki duk wata dina za ta je. Kina nan kin hana idan ki bacci, kina jira ta tawo miki da raguwa abin dina din. Wannan wace irin masifa ce, musamman kalubalen nan a iyaye mata take, saboda har munafunci suke su rufe wa iyaye maza. Wannan wani irin bala'i ne.
Mama, kada ki manta fa bana so mu yi ta dawowa baya ne, amma ɗazu muka faɗi duk abin da aka lafta aka lafta aka bar ma 'ya'ya iyaye mata ne.
Haba, haba, haba. To ai wannan abin da ya sa ku kuka ɗazu,
Duk da
Amma Haji Aisha,
wannan ma ƙaninsa
haka ba
Haji
ne
jari ba ne.
Aisha,
Aisha.
Duk da haka ba
Haji Aisha, da
Wallahi ba daidai ba
jari ba ne.
aka lafta miki,
ne.
Duk da haka.
da aka lafta miki, ki san akwai Allah, shine mai yi.
Ba za ki iya. To malam, ba za ka iya ba fa.
Ba za ka yi me ba.
Allah ba zai hana ka yin da za ka yi ba. In ba za ka iya abin da aka lafta maka ba.
Ai Allah yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Kamar me?
A'a, kai kar ku hayayyako mun mana bayan Allah.
Allah ba Haji Aisha, Allah ba zai dora maka abin da ba za ka iya ba.
Daga tambaya.
Kai ka ba da maka Haji Aisha, kika ba ki ta nemo, ku tsaya ku ci matsayinku, ku tsaya matsayinku,
Gaskiya ne.
To ai ya tsaya Sharu, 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 mu da muke tare da 'yan cikin gari.
ku ci abinci matsayinku, ku sa sutura matsayinku.
A shawarce mama, ki ba mu shawara a babin ƙarshe.
A shawarce ki bani na ama da wannan zai yi amfani.
Eh, shine a shawarce ai zan ce ki amayar.
To shawara zan bar. Ya iyayen da suka yarda da talauci da kaddarar da Allah ya su a ciki, wallahi na ga uwar da yini suke ita da 'ya'yanta, ita da babban 'yarta wanki suke.
Wankau.
Eh, su kuma guda biyun guda ukun 'yan mata guga. Wallahi azimu da haka suke ci suke sha. Kuma a yanzu zancen da nake miki bai fi sauran kwana 20 da ɗan wani abu ba, wallahi 'ya'ya biyun za su sauke da wannan sana'ar, su sauke Alkur'ani.
Su sauke ta yaya? Masha Allah.
A haka suke islamiyya suke boko, wallahi azimu Sharu wanki suke yi.
To da suka samu namiji na kirki, kin ga ta san wahala, za ta iya Allah ba su
Allah ya taimake
Ba ta
mazajen nan.
ta ya bata miji na
Amin.
ma da miji ya mutu to ba tsaya ki ji,
kirki. A'a, yaran dai
Ƴaƴan wai
ƴaƴan ba za su je su ce suna son su ba, domin ƴaƴan talaka yanzu su ma sun yi tsalle ƴaƴan masu kuɗi suke.
yaran. Ba a ce.
Su ko dama ƴaƴan masu kuɗi dama masu kuɗi sun yi ƴaƴan sun yi wa talaka sallar gawa, amma talaka sun ki su gane.
So kware kware ya tabi ƙwarya.
raka nawa, ai kabara nawa, kabara huɗu.
Sharu ka sun musu ba sa son su kawo musu ƴaƴan talaka, duk a junansu suke aure, kuɗin yana ta koma isu isu.
Hajiya mama, na gode ƙwarai da lokacinki.
Ya kamata iyaye su riga ganewa.
Eh, gaskiya ne, ki bani hannu a ƙarshe mu gaisa.
To Allah
Wallahi Aisha
Ina
ka gyara.
abubuwa ne abu burkice.
godiya malam, lokacin namu ya riga da ya ƙare, babu abin da
Allah gyara, Allah gyara, Allah ka gafarta
Amin,
za mu ce
mana,
amin,
Allah ya iya mana, da
gafarta mana.
amin, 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 amin.
fatan masu kallo waɗanda muka yi domin su sun ji, kuma da fatan dukkaninmu za mu gyara duka dai wai ajiya aka ba mu, kuma wata rana za fa a tambaye mu akan kiwon da aka ba mu, da fatan da ni da ku da al'umma gaba ɗaya za mu kiyaye, za ku mai iyayenmu.
Dole.
A shalar mai sunana nake ce kada ku manta za ku iya turo mana maudu'ai ko kuma ku kasance tare da mu, ku zo ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri in kuka turo mu ko kuma kuka biyo mu ta shafukanmu na sada zumunta. Kada ku manta kuna da rawar da za ku taka a cikin wannan shirin domin ku zo a dama da ku. A nan nake cewa ku taya ni godiya wa manyan baki Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, sai mama nake ce sai wani makon Allah ya so, ma'assalam.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne na shaƙatawa. Barkanmu da shigowa zangon mashakata. Zango wanda tun farkon shirin bayan mun yi tattaunawar mu da kuma bayan shirin zamantakewa muke shigo muku da mawaƙan zamani don jin sautukan zamani. A yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna tare da Hassan Abubakar wanda aka fi sani da Hassan Sass. Shi ne ya shigo domin ya nishaɗantar da mu yau, mu yi nishaɗi mu shaƙata, sannan kuma mu ɗan tattauna da shi kafin daga bisani mu yi sallama tare da ku. Da fatan za ku kasance tare da mu. Hassan, barka da shigowa.
Yauwa, barka da shigowa.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Naga kaman babu mura ɗin waƙa, kai da zaka kuma ba mu nishaɗi, kuma na ga kaman gaba ɗaya sai a hankali. Ka dai shirya ai.
Ai na shirya sosai tsaf.
Saboda ban
Abun ba daga motsin ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Wani waƙa da wani waƙa ka mana guzurin su?
So akwai wani waƙa wanda ake ce mai Tunda.
Tunda.
Sannan kuma sai wacce na yi guzurinta ita ma 'Yar Arewa.
'Yar Arewa. Idan na lura waƙoƙin nan guda biyu kamar ba su fuskanci guri ɗaya ba. Kamar ɗaya ya yi kama da hip hop, ɗayan kuma kamar mun tafi nanaye, haka ne?
Yauwa, ɗaya nanaye ce wato 'Yar Arewa. Ɗaya kuma hip hop ita ce Tunda.
Duk gaba ɗaya kuma za ka mana. Masha Allah, wannan abu na daban.
Insha Allah.
Wacce za a fara?
So zan fara da wadda nake cewa Tunda.
Tunda. Za mu fara da hip hop ɗin kenan kafin mu shiga nanaye.
Yauwa.
To babu damuwa, ga ka ga masu kallo.
Insha Allah.
Haji, a samu ne.
Hassan Sas. The Scammers. Emana. Tunda. Tunda. Eh, tunda iyayenmu na son mu. Tunda. Tunda eh, tunda masoyan na yin mu. Tunda. Tunda eh, tunda 'yan matan na yin mu. Tunda. Tunda eh, kudu arewa ana jin mu. Tunda. Tunda eh, tunda akwai tan ba ƙarya. Tunda. Tunda eh, tunda muna yi ba sanya, wanda kuɗi da kayan duka za mu sanya, kuma za a sama ko ina mu zaga duniya. Tunda. Tunda eh, tunda muna yi babu denawa. Tunda. Tunda eh, muna yi babu sarewa, wanda kuɗi da kayan duka za mu sanya. Tunda ka ce mana ba mu iya, ruwan kake ƙirga ba gajiya, to tunani zan maka ban gajiya, dan ina da uba kuma ina da iya, sau wara babu set ne kan ban gajiya. Dare da rana ba ma yin fashi, za mu je wajen inda numfashi, kogin ka gan shi ka ƙyale shi, ba a kore ko kuwa a kwashe shi. Tunda. Tunda. Ka gani ni abun wani bai so nan, ban taɓawa balle a ce min zo nan. Tunda dai da yau har da goben nan, to fa za mu shana za mu tuka motar nan. Tunda. Tunda eh, muna yi babu denawa. Tunda. Tunda eh, muna yi babu sarewa, wanda kuɗi da kayan duka za mu sanya, kuma za a san mu ko ina mu zaga duniya. Tunda. Tunda eh, muna yi babu denawa. Tunda. Tunda eh, muna yi babu sarewa, wanda kuɗi da kayan duka za mu sanya, kuma za a san mu ko ina mu zaga duniya. Tunda. Tunda eh, tunda. Tunda. Yanzu muka fara duka sun sara, mu ne kaɗai muke aji mu a kara, baitukan mu fara dan ba ma yin fitsara. In dai da rai fa a ci ba mu, abin da baya hurumin mu ba mu yi, idan har in ba mu dan muna fayin ra'ayin kanmu. Tsiron mu ya kusa yin huda, ganin mu zai zama mai tsada. Zuba muke saka ce su da kilina sai mu goge maka hadda. Yi muke suna ta santi eh, rawar suke hada tafi eh, sun ga jikin babu datti eh, da sun ga mun fasa kati eh, suna ta bin mu da laki laya guru babu koko tsafi. Sayin wata ba a gyarawa, yan arziki ban mantawa, bazar ku ce ke sani rawa, alaban ni da ku mi hutawa. Tunda mune babu denawa. Tunda. Tunda emana Hassan Sas.
Masha Allah Sas, irin wannan hip hop haka mun ji basiran hip hop. Allah ya sa dai ita ma nanayen akwai wannan basira a ciki ko ma wacce ta fita.
Eh, insha Allah.
Ka san yanzu kamar an fi karɓar nanaye sama da hip hop. Ina fatan kuna ƙoƙarin yadda za a yi hip hop ɗin ma a ɗago da ita. To shikenan, wacce ce ta biyu?
Gaskiya ne insha Allah. Ita ce 'Yar Arewa.
'Yar Arewa.
Wacce ita ce nanaye za a ce.
'Yar Arewan tana kusa ne tare da ita za ku yi? Ko ni zan shigo?
Tana kusa.
To bismillah 'Yar Arewa.
Tana kusa.
Barkanki da shigowa.
Yawa, barka.
Ya sunan?
Sunana Hafsat.
Hafsat. To ya kamata ki ƙara da 'Yar Arewa a gaba. Kin ga da baki zo ba ni zan zo ma a yi waƙan da ni, amma tun daga ki babu damuwa.
To.
Sas, mu je zuwa?
Mu je zuwa kawai.
To masha Allah, the floor is yours.
Hassan Sas. Yarinya 'yar arewa, kin saka mata tserewa, ko da cikin kyawawa, irin ki sai an tonawa. Eh, 'yar arewa.
Ni kai ne zaɓi na,
Mata daga nan ki zamo tawa 'yan mata. Yarinya ce ke 'yar baiwa, kina da kyawun dubawa. Lallai kin haɗu bayawa, domin ɗai ce ke tamkar da dubu. Yarinya 'yar arewa, eh, arewa.
Ni kai ne zaɓi na, hoton ka na kai musu dangi na, kuma kar ku taɓa mini angona. Kyakkyawa ne, kai kyakkyawa ne sosai, kyakkyawa ne, ƙaunar ka duk ta yi min rasai.
'Yar arewa. Ni fa kina burge ni, kada ki ce min za ki bar ni, ba nan I'm so lonely. Ko mene zan jure, maganganu zan share, burina na gan mu tare, daga nan mu ga ranar mu ta aure. Eh, bangel ke kin waye, ba abin yan tawaye, a cikin su fake ɗin kin ware, domin ɗai ce ke tamkar da dubu, yarinya 'yar arewa. Eh, arewa, yarinya 'yar arewa, kin saka mata tserewa, ko da cikin kyawawa, irin ki sai an taunawa. Eh, 'yar arewa.
Ni kai ne zaɓi na, hoton ka na kai musu dangi na, kuma kar ku taɓa mini angona. Kyakkyawa ne, kai kyakkyawa ne sosai, kyakkyawa ne, ƙaunar ka duk ta yi min rasai.
Eh, kyakkyawa ce, ke kyakkyawa ce sosai, kyakkyawa ce, ƙaunar ki duk ta yi min rasai, 'yar arewa.
Ƙaraso Sas, ƙaraso. Wato ni wannan baiwar taka ta haɗa hip hop da kuma nanaye a guri ɗaya. Tunda nake zaunar da 'yan baiwa a kujeran nan, yau dai Allah ya taɓa haɗa ni da irinka. Amma dai kafin mu ce komai, ina son ni a bambance min Sas ɗin nan ma ina aka samo shi, saboda akwai wani Sas da na sani, sannan kuma na san wani dai babba haka a ƙasar nan da ake kira Sas. Ban sani ba ko kuna da dangantaka.
To, shi wannan SAS ɗin gaskiya ba yana nufin SAS na police ba ne, sannan kuma ba yana nufin SAS na wani abu ne ba daban.
Okay.
Shi wannan SAS ɗin, duk da mutane da yawa sun san shi a matsayin a ce SAS ana nufin kamar irin mai aikin post haka, shi aka fi sanin shi.
Sosai.
Amma ni na yi amfani da kalmomin ne SAS, SAS, sai na laƙaba wa kaina, wadda kowace kalma tana da ma'anarta.
Ƙwarai da gaske.
To shine na haɗa.
Menene ma'anar kalmomin?
Kin ga na farko dai, idan kin ga S ta farko tana nufin stylish.
Okay.
Ta biyu kuma afresh. Ta uku kuma singer. Shi ne ya zama Stylish Afresh Singer.
Singer.
Shi ne abin da SAS ɗin take nufi.
So instead of ka dinga using ɗin shi da tsayinsa, sai ka rage shi.
Yauwa. Yauwa, to shine sai na mai da shi Hassan Sas. Dama already Hassan sunana ne wanda aka raɗa mishi.
Dama sunanka ne. Sai kuma ga kuma naka stylish sunan da ka sa wa kanka, sai ka haɗa, ya ba da ma'ana fa ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Ka yi ƙoƙari. Menene bambanci? Ina saka bambanta min hip hop da kuma waƙoƙin nanaye. Menene bambancin? Tunda kai ka haɗa kana yi guda biyu, akwai wanda shi nanaye kawai yake yi, bai san daɗin hip hop ba bare wahalarta. Akwai wanda hip hop yake yi, bai san daɗin nanaye ba, bai san wahalarta ba. Kai da kake jamawa guda biyu, menene bambancin wa'annan guda biyu?
So bambancin su, kin san suna na yawanci sun fi ta'allaƙuwa da waƙoƙin soyayya yawanci.
Ƙwarai.
To ina yi ne domin kin ga tunda yanzu in kika ɗauki soyayya, kusan a duniya ita ce wadda za a ce babu wanda baya yin ta, kuma aba ce wacce worldwide ana maganarta.
Sosai ma kuwa.
To wannan abun ne dalilin da ya sa na ɗauki waƙar soyayya. Sannan kuma in kika dawo ɓangaren hip hop, ita kuma hip hop wata hanya ce sassauƙa ta isar da saƙo. Ko da misali saƙo ne akan ƙasa da ke ko wani abu da ke wakana wanda 'yan ƙasa ba sa jin daɗi. To idan kina neman hanya mafi sauƙi domin ki isar da saƙo, to hip hop ce.
Saƙo.
Sannan kuma banda nan, ita ma wannan ana yin amfani da hanyar hip hop domin a nishaɗantar da jama'a. Sannan kuma ita ma har ila yau ana amfani da ita domin a yi soyayya da ita.
Ita ma kuma nanayen ana iya amfani da ita ne a faɗakar da al'umma, ko kuma ita kawai soyayya akan soyayya take?
Ana amfani da ita domin faɗakar da al'umma, amma yawanci ya fi ƙarfi a ɓangaren hip hop.
A ɓangaren hip hop shine aka fi faɗakarwa.
Gaskiya. Yauwa.
Sas, ni da kai duka daga arewacin Najeriya muke, kuma mun san yanayin zamantakewar mu ta gidajenmu na arewa da yanda aka ɗauki waƙa a arewacin Najeriya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Both nanayen da kuma Hip hop ɗin, ko ba haka ba? Ya kake ganin yanzu abun yake daga zamanin da zuwa yanzu? Akwai wani canji, ana karɓan waƙoƙin, ko kuma har yanzu dai kuna ƙoƙari ku cusa wa mutane ra'ayin wa'annan waƙoƙin, musamman gwara nanaye za mu iya cewa ba laifi yanzu tana tashi ana karɓa ba kamar hip hop ba. To kashi kuma ta hanyar su ake tura saƙonni.
Gaskiya ne.
Kana ganin har yanzu akwai buƙatan a ci gaba da pushing mutane su karɓa, ko kuma yaya?
Eh, da buƙatar hakan, saboda yawanci za ki ga kamar yadda na faɗa a baya, babu hanyar da a ɓangaren waƙoƙi hanyar mafi sauƙi domin isar da wani saƙo hip hop ce gaskiya. Duk da cewa ita ma nanayen ana amfani da ita ma domin a isar da saƙo, amma gaskiya hip hop ta fi sauƙi. Musamman in kika ɗauki irin waƙoƙin irin magana, in ana magana akan ƙasa, halin da talakawan ƙasa, yawanci an fi amfani da hip hop wajen yin wannan isar da saƙon.
Take ciki. Isar da saƙon nan.
Kin ga misali, akwai wata waƙa ta da na taɓa yi irin akan barace-baracen yara ƙananu ne akan haka. To kin ga yawanci ba a fiya amfani da wannan hanya a wata waƙa daban ba domin a yi wannan bayanin akan isar da saƙo domin 'yan ƙasa su gaji.
Saƙo na al'umma hakan.
Yawanci hip hop ne gaskiya, amma a nanayen ma ban ce ba a yi ba, amma hip hop ta fi ƙarfi gaskiya.
Ta fi ƙarfi.
Yauwa.
Gashi kuma kamar hip hop ɗin ne kuma har yanzu ba ta yi ƙarfin da nanaye ta yi ta yi ƙarfi
Yauwa. Gaskiya ba ta yi ƙarfin ba. Gaskiya, saboda an fi jin nanaye sosai sama da hip hop. So amma
Kana ganin me matsalar?
So ni dai a gani na gaskiya matsalar shi ne, na farko akwai irin wanda suke a hip hop ba sa irin ɗaukan upcoming wanda suke tasowa suna ɗaga su domin su kai su wani point domin su ma su ga sun yi sama.
Ba sa taimakawa masu tasowa.
Gaskiya. Sannan ita ma nanayen akwai waɗanda su ma ba sa taimaka masu ɗin. Amma ni matsalar abin da nake gani a nan gurin shine kamar an ɗauki mai yin hip hop kamar irin waƙarsa kamar waƙa ce wadda kawai ba ta, it doesn't make sense, kawai ba ta da ma'ana.
Ta ɓata lokaci ce kawai.
Yauwa, ta ɓata lokaci ce kawai, baragada ce. Amma kuma idan za a tsaya a saurara a ji, za a ji cewa ita ma kanta hip hop ɗin nan ba tana ba da wata babbar gudunmawa a cikin al'umma.
Duba da yadda ka karɓi cewa hip hop na ƙalubale, na tana cikin ƙalubale na yadda al'umma za su fuskanta. Na san kai ma ka shiga cikin ƙalubale yayin da ka fara waƙoƙin hip hop, maybe daga gida, maybe daga abokanai ko kuma al'umma da kake tattare da su. Zan so in ji wasu irin ƙalubale ka fuskanta, sannan kuma ya ka shawo kan ƙalubalen.
So gaskiya na fuskanci ƙalubale bila adadin, saboda sau tari sai na zo ma ta kai ta kawo ma kuɗin da zan je ma in buga waƙa ban da shi. Har ta kai ta kawo ma in zo misali ko idan ina nuna abokina ga yanayin waƙan nan za fa ta yi, kuma ka ga ban da kuɗi, ya za a yi kaza kaza, sai suna nuna kawai in rabu da wannan abin in ƙyale.
Ɓata lokaci ne.
Me zan tsaya kaza kaza, ban da kuɗi kaza kaza in tsaya. Sai su riƙa min dai maganar da ba na jin daɗi. To daga baya kuma da dai na ɗauki abin na ce in sha Allah wataran za mu zo mu cimma gashi. To daga baya kuma suka yi ta kawo ina yi a hankula a hankula.
Kana yi da kanka har suka zo suka fara fahimta cewa akwai mafita.
Yauwa, da kaina. Yauwa, har suka fara fahimta kuma gaskiya daga baya alhamdulillah, wanda har iyayena alhamdulillah suna supporting ɗina. Tunda har ta kai ta kawo ma mahaifiya ma ta takan ban kuɗi ko ta cikan kuɗi domin in je in buga waƙa.
To kaga wannan nasara ce babba, kuma ko zaman ka a nan ma ai nasara ce babba, mun san cewa akwai ci gaba.
Saboda yanzu currently ma zuwa na yanzu nan da zan yi, kusan me zan ci bacin na faɗa wa mahaifiyata, kusan sai da ta tambaye take cewa to kana da kuɗin da za ka je domin kai transfer? Na ce mata eh, ina da kuɗi.
Ta muna godiya ƙwarai da gaske da samun ka a daidai wannan lokaci, mun nishaɗantu da waƙoƙinka. Da fatan za mu ci gaba da jin masu daɗi waɗanda suka fi wannan.
Gaskiya ne insha Allah.
Muna godiya. To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tattare tabarmar shirin namu na Gari Ya Waye, inda muka nishaɗantu da waƙoƙin Hassan Sass. Tattare da abokanan aiki na gaban fage da bayan fage, baƙin da muka karɓa muka tattauna tare da su, da wannan muke cewa mu huta lafiya. Kada a manta, manhajar nan ta Arewa 24 tana nan domin ku, za ku iya kallon shirye-shiryenmu a kanta da kuma manhajar YouTube. A daidai wannan lokaci muke cewa jama'a a huta lafiya.